Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Matatar Dangote ta kulle yarjejeniyar samar da litar man fetur miliyan 65 a duk rana a Najeriya. A Sudan, sabon harin RSF ya tilasta wa ɗaruruwan mutane tserewa daga mahallansu a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba wa kwamandojin ƙungiyar takunkumai. Shugaba Donald Trump ya zama magwari wasa kanka da kanka bayan bayyana gwamnatinsa a matsayin mafi cimma muradin Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Matatar Dangote mafi girma a Afirka ta cimma matsaya da wasu manyan kamfanonin dillancin mai 12 a Najeriya domin rarraba man fetur kimanin lita miliyan 60 zuwa 65 a kowace rana. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya ce gagarumin mataki ne na wadata ƙasar da mai da kuma dogaro da kai a ɓangaren makamashi. Domin sanin tasirin matakin, mun tattauna da Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya.
To tasirin shi ne zai ci gaba da wadatar da mai ƙasa baki ɗaya, kuma sannan kowa zai samu abin da yake yi. Shi zai samu abin da yake so, su ma dillalan za su samu abin da suke yi, sannan yaran su da tankokin su za su samu abin yi. Wannan kuma haka an yi adalci a ƙasa, kuma za ka ga tattalin arzikin ƙasa ya haɓaka fiye da yadda yake tafiya a yanzu.
Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya. To gwamnatin Najeriya ta yi watsi da buƙatar 'yan majalisar Amurka na dakatar da shari'ar Musulunci, tana mai cewa wannan al'amari ne da ya shafi dokokinta na cikin gida, kuma bai kamata wata ƙasa ta tsara mata yadda za ta tafiyar da harkokinta ba. Wannan na zuwa ne duk da ƙoƙarin da Najeriya ke yi na ganin ta gamsar da Amurka cewa babu wani batun kisan Kiristoci da ake yi. Matsalolin ta'addanci a Najeriya sun shafi mabiya kowane addini ne. Wannan na nufin cewa yunkurin na Najeriya bai yi aiki ba kenan. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin binciken tsaro na Beacon Consultancy, ya ce babu wata alama ta cewa ƙoƙarin Najeriya bai yi tasiri ba.
Yawancin shawarwarin, misali wadda suke cewa a soke dokar shari'a da wadda take ƙoƙarin inganta addini a Najeriya. To gaskiya wannan kasalin da ne a cikin harkoki na cikin gida na Najeriya. Kuma in ka diba muhimmancin addini da yadda addini a wani ɓangaren yana iya gyara makomar Najeriya, a wani ɓangaren kuma aka kai wasa da shi zai iya kai ga tarwacewar Najeriya. To abu ne wanda ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta ɗauka da muhimmanci da kuma yi kira ga ƙasar Amurka cewa ta daina shiga harkokinta na cikin gida. Idan ana irin haɗaka irin wannan, mutunta juna ake yi. Yadda ita Najeriya take mutunta ta, to ita ma haka ƙasar Amerika ta mutunta Najeriya. In za ta yi irin wannan shawar, ta yi la'akari da dokoki na cikin gidan Najeriya.
Dr. Kabiru Adamu kenan. To kan wannan batu ne ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan ta yi gargaɗin cewa kira na asoko wato na asoke dokokin shari'ar Musulunci da Amurka ke yi zai iya haifar da rikicin addini a ƙasar. Kan ta ce maimakon soke dokokin shari'ar Musulunci, kamata ya a samar da sabbin dokoki da za su yi daidai da zamantakewa da ra'ayoyin al'ummar kowane addini da ƙabila. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce baya ga musguna wa 'yan adawa, yanzu har kai musu hari gwamnatin ƙasar ke yi. Wannan na zuwa ne bayan wasu mahara sun farwa tawagar ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, wato Peter Obi, da tsohon shugaban APC John Odigie Oyegun da wasu jagororin jam'iyyar ADC a jihar Edo. Sanarwar mai magana da yawan Peter Obi ta ce maharan na biye da su ne tun daga sakatariyar jam'iyyar ADC har zuwa gidan Chief John, inda a nan ne suka fara harbi tare da lalata motoci da dama, lamarin da ke barazana ga rayuwarsu. A Burkina Faso, manyan alkalai huɗu da jami'an hukumar fasakauri uku ne aka yanke wa hukunci bayan samunsu da laifin cin hanci da rashawa. Hauwa Aliyu na ɗauke da rahoto a kai.
Bayan gudanar da bincike na kwanaki da alkali Junjak Wenpeng ya jagoranta, kotu ta samu alkalan huɗu da laifin karɓar cin hanci da rashawa, tare da watsi da ƙarar da aka shigar kan jami'an na kwastam game da karɓar cin hanci. Wannan ya sa kotun yankewa Alban Balona Some zaman gidan wakafi na watanni 36, sai Mohammed Traore da Urbain Meda da San Diego Antonio Kabore zaman gidan yari na watanni 2 zuwa 12 tare da biyan tara tsakanin saifa miliyan 2 zuwa 3.
A ɓangaren jami'an fasaƙaurin da suka haɗa da Umaru da Jonas Yamego da Zindi Nikima, kotu ta yanke musu zaman gidan yari na tsawon watanni 15 da ƙarin watanni 2 na karɓar cin hanci. A yayin sauraron ƙarar, alƙalin ya ƙi amincewa da tuhumar masu laifin na garkuwa da azabtar da su a lokacin da suke tsare ana bincike.
Kamfanin albarkatun mai na Mali ya maye gurbin Total Energies na Faransa wajen ci gaba da kula da albarkatu tare da rarraba su a sassan ƙasar. A baya dai hukumomi sun damƙa wa kamfanin Collie Energy da ke da alaƙa da Benin ragamar kula da albarkatun a watan Janairu na shekara ta 2025, kafin daga bisani su maido shi hannun kamfanin NDC Energy wanda mallakin Mali ne. Karo na biyu kenan cikin watanni 12 da mahukuntan na Mali ke sauya kamfanin da zai riƙa kula da albarkatu a sassan ƙasar, a wani ne da ke fuskantar ƙarancin mai sakamakon haramcin shigo da shi da mayaƙan JNIM suka sanya. Gwamnatin Ghana ta sauya sunan filin jirgin saman na ƙasa da ƙasa daga Kotoka zuwa filin jirgin saman Accra a hukumance. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar ta wato gwamnati ta bayyana cewa an san filin jirgin da farko da filin jirgin saman Accra kafin daga baya a sake masa a sauya masa suna, lamarin da 'yan ƙasar ke bayyana mabambantan ra'ayoyi a kai. Wakilinmu Shamun Bako na ɗauke da rahoto a kai.
Ma'aikatar kula da sufurin jiragen sama ta ce ya dace a mai da filin jirgin zuwa tsohon sunansa da aka sani a duniya. A cewar sanarwar, sauya sunan ba zai shafi ayyukan filin jirgin saman ba, ka'idojin tsaro ko shirye-shiryen tafiye-tafiye na ƙasashen waje. Malam Ɗantata, babban jami'an gwamnatin ƙasar Ghana, ya bayyana ainihin dalilan da suka kai ga canza sunar.
Sake suna da aka yi na Kotoka International Airport zuwa Accra International Airport. An maido ma Accra International Airport sunanta ne na asali, domin asali sunan airport kenan Accra International Airport. Bayan kun da aka yi da juyin mulki na sojoji da aka yi na 1966, dalilin haka yasa aka sake sunan Accra International Airport.
Tajuddin Usman masanin sufurin jiragen sama ne, ya yi sokaci akan wannan batu.
Ita manufar wannan gwamnati da ya sa ta sake wannan suna cewa kamata ne su kuma mazauna garin babban birnin Accra su kuma a nuna musu wani godiya ta musamman. Baya ga shi kuma, da in ana bukatan a sa wa wannan filin saukan jiragen sama sunan ɗaya daga cikin magabata, da babu wanda ya fi cancanta a ce an yi amfani da sunan shi kamar waton wanda ya samu makasar Ghana incinta, Dr. Osagyefo Kwame Nkrumah.
Sauya sunan da ya zo daidai da ikirarin da al'ummar ƙasar suke yi na cewar bai kamata a ce sunan wanda ya juyin mulki yake akan tambarin shigowa ƙasar ba. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. 'Yan tawayen RSF da ke Sudan sun kai wasu munanan hare-hare wanda ya tilasta wa ɗaruruwan mutane tserewa daga mahallansu. Wannan hari na zuwa ne bayan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya wa huɗu daga cikin kwamandojin RSF takunkumai. Ahmad Alhassan ya haɗa mana rahoto.
Wannan hari sun kaddamar da shi ne a Darfur, garin tsohon shugaban 'yan tawayen na RSF. Wani shaidan gani da ido ya ce mutane 28 suka rasa rayukansu. Wasu majiyoyin RSF sun faɗa wa kamfanin dillancin labarun AFP cewa mayakansu sun samu nasarar kama garin a ranar Litinin. Haka zalika, majiya daga asibitin Kabkabiya a yammacin Mustariha ta ce an kwantar da mutane 39 da suke fama da raunuka. Dukkaninsu suna fama da raunuka ne daga harbin bindiga. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen mutane 2,690 suka rasa muhallansu a Mustariha da ke arewacin Darfur tsakanin ranar Litinin da Talata. Tun daga watan Afrilun 2023, yaƙin ya kashe dubban mutane tare da barin kimanin mutane miliyan 11 da suka rasa matsugunansu, lamarin da ya haifar da mafi girman matsalar yunwa da rasa matsuguni. Tuni kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta makawa wasu kwamandojin RSF huɗu takunkumi saboda munanan laifukan da suka aikata a watan Oktoba, lokacin da suka ƙwace iko da garin El Fasher da ke Darfur.
Gwamnatin Saliyo ta tabbatar da cewa sojin Gini sun kame jami'an tsaronta tare da wasu manyan ma'aikata a kan iyakarta biyo bayan rikicin kan iyakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da cigaban labarin.
Dama dai ƙasashen biyu sun jima suna takun saƙa tsakaninsu tun bayan yaƙin basasan Saliyo a shekarar 1991 da kuma shekarar 2002, wanda ya kai ga gwamnatin Saliyo gayyatan dakarun Gini don tallafa mata wajen tsare mata kan iyaka daga yankin gabas, amma kuma sai dakarun na Gini suka ƙi janyewa kwata-kwata bayan yaƙin. Ko a bara, dakarun sojin Gini sun nutsa yankin da ke makare da albarkatun ƙasa na Saliyo, wanda ya janyo fargaba a yankin. Bayanan baya-bayan nan sun tabbatar da cewa waɗanda aka kama suna aikin gina ɗakunan da za a ajiye wasu makamai ne tare da mafakan jami'anta da ke gudanar da ayyukansu a garin Kaleyere da ke yankin Falaba. Baya ga awon gaba da mutanen da dakarun na Gini suka yi, sun kuma kwashe makaman jami'an tsaron na Saliyo, a cewar gwamnatin ta Saliyo, wanda zuwa wannan lokacin babu tabbacin inda aka kai su. A nata ɓangaren dai, Gini ta ki cewa ufan akan al'amarin zuwa lokacin hada wannan rahoto.
Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya taimaka wajen tabbatar da dawowar wasu 'yan ƙasar da 17 da suka shiga aikin soji a yaƙin Ukraine. Shugaba Cyril Ramaphosa ya gode wa takwaransa Putin bisa tabbatar da dawowar 'yan ƙasar tasa gida lafiya. Matasan 'yan Afirka ta Kudu 'yan tsakanin shekaru 20 zuwa 39 an yaudare su da cewa za a ba su horo ko kuma sama musu aiki a Rasha. To sai dai sun samu kansu cikin dakarun Ukraine a yankin Donbass. Labaran na muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Amurka Donald Trump ya kare manufofin gwamnatinsa yayin jawabin da ya gabatar wa 'yan majalisun ƙasar na tsawon sa'a guda da mintuna 40, wato mintuna 40 mafi tsawo a tarihi. Jawabin na Trump da makasudinsa shine ƙarin bayani kan halin da Amurka ke ciki. Ya taɓo batutuwa da dama a ciki da wajen ƙasar, kama daga makomar baƙi da tattalin arziki da zaɓuka da kuma manufofin gwamnatinsa a ƙasashen ƙetare. Nura Ado Suleiman ya duba wasu daga cikin batutuwan da jawabin na Trump ya taɓa, ga kuma rahotonsa.
Our nation is back.
Shugaba Trump ya fara ne da yi wa gwamnatinsa kirari kan farfado da kima da kuma tattalin arzikin Amurka da ta samu nasarar yi.
Our country
Mun mayar da ƙasarmu turbar nasarar da kullum ƙaruwa take, har ta kai gama mun rasa inda za mu sa kanmu. Kai, mutane fa sai an karar da ni suke cewa nasarar ta yawa, ba za mu iya ɗauka ba.
Winning in our country.
Shugaban ya kuma jinjina wa gwamnatinsa kan namijin ƙoƙarinta wajen daƙile kwararar baƙi ba bisa ƙa'ida ba.
After 4 years,
Bayan shekaru 4 waɗanda miliyoyin baƙin haure suka yi mana kutse a cikinsu ba tare da ɗaukar mataki ba, a halin yanzu mun ƙarfafa tsaron iyakokinmu zuwa matakin da ba a taɓa samu ba a tarihin Amurka.
American history by far.
Trump ya kuma nanata nasarar da gwamnatinsa ta samu wajen yakar 'yan ƙwaya da sauran miyagun laifuka a cikin gida, ciki har da daƙile yawaitar aikata kisan gilla. Dangane da manufofinsa na ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban na Amurka ya ce babu gudu ba ja da baya kan laftawa ƙasashe haraji, musamman sabon kunshin da ya fara aiki na kashi 10 zuwa 15 a ranar Talata, duk da cewar kotun koli ta soke mabambantan harajin da ya kakaba wa ƙasashe a shekarar bara. Dangane da Gabas ta Tsakiya kuwa,
It had been the policy of the United States never to allow Iran to obtain a nuclear weapon.
Trump ya nanata ba zai bari Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, inda kuma ya zarge ta da shirin kera makamai masu linzami da za ta iya harbawa kai tsaye zuwa Amurka.
And they're working to build missiles that will soon reach the United States of America.
Zargin da tuni Iran ɗin ta yi fatali da shi.
To an gaida Nura Ado Suleiman. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta duniya CPJ ta ce Isra'ila ta aikata kashi 2 cikin 3 na adadin 'yan jaridar da aka kashe a shekara ta 2025 da ta gabata. CPJ ta ce shekara ta 2025 ita ce wadda aka fi kashe 'yan jaridu fiye da kowane lokaci tun bayan fara aikin ƙungiyar shekaru fiye da 30 da suka gabata. Ƙungiyar ta ce rikice-rikice da ke faruwa a duniya ya yi sanadin mutuwar 'yan jarida akalla 104 a bara, duk da cewa Jami'an yaɗa labaran da ake kashewa a Ukraine da Sudan na ƙaruwa, amma mafi yawan su Falasɗinawa ne da Isra'ila ta kashe. Akalla mutane 25 ne suka mutu, 43 kuma suka ɓace bayan mamakon ruwan sama da ya afkawa jihar Minas Gerais a ƙasar Brazil. Fiye da iyalai 440 ne suka tsere daga mahallansu baya ga makarantu da aka rufe, yayin da jami'an agaji ke ci gaba da laliban mutanen da suka ɓace. Shugaba Lula da Silva ya ayyana dokar ta ɓaci tare da shan alwashin tallafa mutanen da abin ya shafa a wani ne ake hasashen sake barkewar wani mamakon ruwan sama. Ƙarfe 5 da